Ɗaliban kamfanin User Talent ajin online, wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da za mu koyar da ku. Kun gan su ko? Ga su nan kala daban-daban. Masha Allah. Aha. To da farko mun tanadi robobinmu, ga su nan kuma tsofaffi za mu iya cewa wadda aka yi amfani da su, mun buɗe kuma mun cire abin ciki, mun zuba man fetur, za mu sanya burushi sannu a hankali. Ga shi nan kan gaɓar gurin mun fara shafawa saboda akwai gum a jikin wannan mai ƙarfi. Muna shafa fetur muna ɗayewa, bayan mun gama muka wanke su tas, ga su nan sun fita fes, sai ka sha ruwa ma a ciki. To ga cokalinmu kuma na roba ƙarami, wannan cokalin hawa-hawa ne, amma dai wannan ƙarami ne wanda ake iya shan yogurt da shi. Kun san akwai na take away wanda ya ɗan fi wannan girma ko? To za mu yi amfani da ƙanana, amma kina iya yin amfani da manyan. Duk wanda aka yi amfani da shi zai yi. Bayan mun yanke cokalinmu sai muka ɗaga gum, gashi nan mutum zai iya shafa super glue, zai iya shafa wancan gum ɗin na ruwa kenan. Gashi nan muna ɗiga gum ɗinmu na bindiga, muna ɗauko cokalin da muka yanke muna ɗorawa yana kallon sama kenan. To, sannu a hankali dai muna ɗiga gum ƙasa da sama, mutum ya kula saboda ya ƙarko. A farko mun ɗiga kawai a iya sama, gashi nan yanzu muna ɗiga ƙasa da sama saboda zai fi yin ƙarko ya daɗe a jiki. Mutum ya saita cokalin shi a jiki. Tsakiya kamar yadda kuka gani, sai muka ɗiga gum, sai muka ɗauko cokali kenan ya rufe bakin waɗancan cokula da za a iya gani. Nan ma daga tsakiyar sai muka zo muka ɗiga gum sama da ƙasa, sai muka ɗauko cokali guda ɗaya muka saita shi. Gashi nan mun sa su sannu a hankali, kun gani huɗu a sama uku a ƙasa. A haka muka zaga robar mu. Abu fa ya zama gwanin ban sha'awa. Sai muka ɗauko fentinmu ash kala, wato ruwan toka kenan, muka jijjiga shi, gashi nan kun gani muna fesa shi. An ɓatar da cokali daga siffarsa ta fari yana komawa ash colour, ruwan toka. Gashi nan mun gama fesawa, muna ƙarawa saboda dai ya yi duhu. Jikin robar ma muna bi mun feshe ta, sai muka ɗauko wato glass ɗinmu ko mu ce stone ɗinmu mai faɗi, sai muka bi kan gaɓar wannan cokalin na ƙarshe da ya nuna nan ne aka yanke, sai muke dasa wannan stone mai girma wadda zai iya rufe gurin. Kun gani mun ɗiga gum ɗinmu mun sa, zai kama sosai a jiki ba tare da ya cire ba kenan. Kun gani ko? Kowanne kan gaɓa haka za mu bi mu jera. To tsakiyar ma cokali da cokali, kun gani sai muka ɗauko muka ɗora. Kenan duk wata gaɓa da za ta iya ba da ganin mahaɗar cokalin da wannan abun za mu ɗiga gum mu ɗauko wannan stone mai faɗi mu ɗora a kai. Ya ƙara masa kyau, kuma za ku gani idan a fili ne har walwali za ku ga yana ƙyalli yana ƙara yin kyau. To fa ba mu tsaya a iya nan ba, sai muka zo mu kan wannan robar wato gaɓan nan, sai muka ɗauko wannan abun mai ƙyalli. Gashi nan yadi yadi ake sai da shi, wannan mun raba shi gida huɗu ne, sai muka sa shi akan nan gurin. Za mu zagaye robar mu da shi kenan. Gashi nan mun zo ƙarshe mun ƙara ɗaga gum mun manna shi a jiki, za mu ɗauko almakashi mu yanke, sai mu liƙe sauran, shi kuma wannan mu ajiye shi don yin amfanin yau da kullum. Kun gani ya ƙara yin kyau. Masha Allah. Ga murfinmu wadda mun riga mun yi fulawar mu, mun lulluɓe wannan murfi, gashi nan mun ɗauko wannan guntun ƙyalli mun maƙala shi a jikin wannan murfi, ya zama na akwai shi a jikin roba, akwai shi a jikin murfi. Gashi nan mun ɗaura shi. Abin gwanin ban sha'awa. Idan kika yi roba 100 za ki matuƙar mamakin yadda za a sayi wancan. Gashi nan ga wannan kaloli mabambanta. Masha Allah. Abin da ba a gane ba sai a yi tambaya.